Al'ummar jihar Kaduna da ma masu sauraron mu a ko'ina, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na A Faɗa a Cika da zai ringa zuwa muku daga BBC Hausa tare da haɗin gwiwar gidauniyar MacArthur. Shi dai wannan sabon shirin an ƙirƙiro shi ne domin waiwaye da bibiya kan alƙawuran da 'yan siyasa a Najeriya ke yi, musamman ma lokacin yaƙin neman zaɓe da suke bin ku har lungunan ku suna neman ƙuri'unku. Shin talaka na gani a ƙasa ko dai mota tana tafiya ta buɗe shi da ƙura bayan ya riga ya tura ta? Malam Nasir Ahmad El Rufa'i shine gwamnan jihar Kaduna wanda ya kammala wa'adinsa na farko, kuma an zaɓe shi domin yin wani wa'adin karo na biyu. Gwamna, muna maka barka da zuwa. To gwamnan dai kamar yadda kuka gani ya amsa gayyatar mu, kuma gashi a zaune mana tare da shi. Za mu ji insha Allahu shin ya cika alƙawarin da ya ɗauka ko dai akwai sauran na akaba. Gwamna, muna maka barka da zama.
Barka ka dai.
Wato kafin faɗa cikin shirin gadan-gadan, abokin aiki Haruna Ibrahim Kakangi ya yi mana waiwaye da Hausawa ke cewa adon tafiya kan yadda ake tafiyar da gwamnati a jihar Kaduna da ake cewa garin gwamna.
Kaduna na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun jihohi masu ɗimbin tarihi a Najeriya tun zamanin Turawan mulkin mallaka. Ita ce jiha ta uku mafi yawar al'umma a Najeriya, inda take taka muhimmiyar rawa wajen samar da ƙuri'u a manyan zaɓen ƙasa. Amma duk da haka masharhanta sun sha sukar gwamnonin jihar bisa rashin kataɓus wajen bunƙasa birnin na Kaduna da ma jihar baki ɗaya. A tun bayan dawowar Najeriya kan tafarki na mulkin demokuraɗiyya a 1999, Nasir El Rufa'i ne gwamna na biyu da ya kammala wa'adin mulki na shekaru 4 bayan gudanar da zaɓe. Tun bayan hawansa mulki, gwamnan ya ɗauki waɗansu matakai masu cike da ruɗani, watakila domin rage kaifin rarrabuwar kawuna da ke tsakanin al'umma. Amma bayanai na nuna cewa akwai sauran jan aiki a gaba. Ya sanya yaransa a makarantar gwamnati, ya kuma ayyana cewa ilimin mata zai kasance kyauta ne daga firamare har sakandare, inda ya bullo da wasu sabbin tsare-tsare.
Za a ga yanzu malaman ba kamar da ba, yanzu suna koyarwa sosai.
A bara ne aka sake zaɓensa a matsayin gwamna a karo na biyu, inda alƙawuransa suka haɗa da inganta lafiya da janyo 'yan kasuwa masu zuba jari. Gwamnatin ta kuma bullo da wani shiri wanda ta ce na bunƙasa manyan biranen jihar ne, inda tuni aka fara aiki ganga-ganga. Sai dai wasu na ganin cewa ba a nan gizo ke sakar ba.
Tun da ake a jihar Kaduna ba taɓa samun gwamnati wanda saboda tsabagen sakaci da kuma rashin iya tafiyar da mulki ya jefa jihar Kaduna a matsayin na rashin tsaro irin na Malam Nasiru El-Rufai ba.
Tun a lokacin jawabinsa na kama mulki a bara, gwamnan dai ya nemi afuwa game da cewa manufofinsa ka iya cizguna mu wasu.
Waiwaye kenan da Haruna Ibrahim Kakangi mana dangane da ake tafi da mulki a jihar Kaduna. Gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufa'i, ya tafiyar ta kasance ne?
To, alhamdulillah, I think a gani na ba ni za a tambaya tafiya ba. A tambayi al'umman jihar Kaduna tafiya. Mu dai muna iyakan ƙoƙarinmu mu gyara zamantakewan al'umman jihar. Muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa 'ya'yan talakawa sun samu ilimi ingantacce, matansu da 'ya'yansu sun je asibitoci sun samu ma'aikatan lafiya da za su lura da su. Kuma muna iyakan ƙoƙarinmu shekaru da aka ɓata domin jihar Kaduna duk ita ta haifi sauran jihohin Arewa gaba ɗaya har da Abuja. Amma wasu jihohi sun zo sun wuce mu wurin ci gaba. Muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar an wayannan abubuwa da ya kamata a yi a jihar nan Hanyoyi da ya kamata a faɗaɗa, abubuwan jin daɗin al'umma da ya kamata a gina, an gina su. Babu yadda za a yi duk abin da za ka yi na gwamnati ka farantar ma kowa da rai, mun san da haka. Amma mu talakawa su suka zaɓe mu, abin da ya damu talakawa shi ya fi damun mu, kuma muna iyakan ƙoƙarinmu mu tabbatar da mun cika musu alƙawarin da muka ɗauka, wanda muka rantse da Ƙur'ani. In ka tambaye ni yaya tafiyar da shugabanci, zan ce muna iyakan ƙoƙarin, muna neman mutanen kirki, muna neman maza da mata, matasa da masu shekaru, domin a haɗa hannu da ƙarfe a kawo ci gaban jihar nan.
Kamar idan aka tambaye ka, kai ka san alƙawarin da kai, kai ka san dalilin da ya saka shigo ka nemi gwamnatin nan, kai ka san alƙawarin da kai lokacin yaƙin neman zaɓe da lokacin rantsar da kai karo na farko da karo na biyu. A cikin waɗannan alƙawura, wani alƙawari ne guda ɗaya ko biyu zaka ce ka cika shi?
A ni sai in ga duk alƙawuran da muka ɗauka. Da muka fara neman shugabanci wannan jiha, mun yi alƙawura guda 81 da 2015. Kuma da kafin a sake wannan zaɓe mun tsaya mun duba cikin alƙawuran nan waɗanne ne muka cika, waɗanne ne muna cikin cikawa, waɗanne ne muka fara, waɗanne ne ba mu yi ba. Cikin 81, biyar ne kawai a lokacin da aka zaɓe mu ba mu fara aiki zuwa su. Kamar in kai akwai alƙawarin da za ka iya yi ka cika gobe, akwai kuma alƙawari wanda sai dai ka yi ka bari. Ilmi ya lalace, babu yadda za a yi ka ce ka gyara shi har a gani yau, sai dai ka fara. Amma duk wanda yake jihar nan ya san cewa yadda muka ɗauki gyaran ilimi, mun cika alƙawarinmu domin muna yin abin da ya kamata. Sai nan gaba ne za a ga sakamakon abin da muke yi. Mu a ganinmu alƙawuran da muka ɗauka ɗin mun yi iyakan ƙoƙarinmu mu cika. Mun samu matsaloli da dama a karonmu na farko, wanda wasu waɗanda muna tare da su suka kawo mana cikas. Amma alhamdulillah, duk da haka alƙawuranmu duka mun ɗauka, a ganina mun cika, kuma sauran da ba mu gama cikawa ba muna nan yanzu muna yi.
Ka ce guda biyar ba ku cika su ba har ku gama mulkin ku na farko. Waɗanne ne waɗannan guda biyar ɗin?
Eh, misali mun ce za mu tabbatar cikin shekaru 4 mun kawo ginin gidaje na masu ƙaramin kuɗi da masu matsakaicin kuɗi kamar 20,000 a jihar Kaduna. To ba mu samu mun yi gidaje da suka fi 2,000 ba. Saboda haka za mu ce mun cika wannan alƙawarin ba. Wannan kuma ya zo ne, ya zama haka ne because mun ɗauka cewa in muka ba masu kuɗi filaye za su yi irin wayannan gidaje. Amma yanzu mun lura cewa dole in dai matsakaicin kuɗi ne da masu ƙaramin kuɗi, sai dai gwamnati ta gina ta taimaka ma talakawa su sayi gidajen nan. Saboda haka akwai wayannan. Mun yi alƙawari misali za mu yi light rail, za mu yi
wato jirgin ƙasa na cikin gari.
Na cikin gari a cikin wayannan shekaru 4. To har mun je Indiya mun samu rance da sauransu, amma ba mu samu mun fara ba. So akwai irin wayannan ƙananan, ba zan ce ƙanana ba, ƙanana da manyan alƙawura wanda muka ɗauka wanda muka kasa farawa, amma dukkansu muna nan muna kan hanya. Kuma in Allah ya yarda da addu'an al'umma da goyon bayansu, cikin shekarun da suka rage mana, in Allah ya yarda duk alƙawuranmu za mu cika. Amma wannan tambayan ina jin gara su al'umma da suka zaɓe mu a tambaye su, ba ni ba, domin aka tambaye
Za mu je ga al'ummar, za mu je ga al'ummar kuma wataƙila yanzu ma bara mu yi waiwaye kan ɗaya daga cikin alƙawuran da kai, musamman abin da ya shafi harkar lafiya. Lokacin da ake rantsar da kai, har magiya ka ringa yi wa iyaye su dinga kai yaransu asibiti. Bara mu ɗan waiwaya, wataƙila na san malam bai manta ba.
Eh, mun yi wannan alƙawari.
Eh, bara mu ga, bara a kunna mana shi wannan, a waiwayo mana malam, a tuna mana.
To shikenan.
Mothers in our state are also reminded that children up to the age of 5 get free medical
Ana kuma tunatar da iyaye mata a faɗin jiharmu cewa bayar da kiwon lafiya ga ƙananan yara ƙasa da shekara 5 kyauta ne a asibitocinmu.
Please take advantage of this.
Don Allah ku ci gajiyar wannan tsari. Ku ci gaba da kai 'ya'yanku zuwa asibiti domin a duba su lokaci zuwa lokaci. Kyauta ne.
It is free.
Wato mun bibiyi wasu asibitoci na gwamnatin jihar Kaduna don ganin yadda lamarin ke kasancewa. Ga abin da wasu mata suka shaida mana, iyayen yaran nan 'yan ƙasa da shekara 5.
Mun siya su drip da su magunguna, ya kama mun dai ba da dai a dunkule wurin 4,500.
Kuɗin gado ciki. To kuma har yanzu ana ce mu siya sirinji, mu siya wasu ƙananan abubuwa, duk ɗin ana cirewa. Ga yau ma an rubuta mana test, na je an yi. To gwamnatin ta ɗauko ko da magani ne su tallafa ma, akwai talakokin da babu ne, so ya zama free ɗin.
Kamar ina kashe 3,000 ko 5,000. Ban dai taɓa yanayin dai ban taɓa kashe takwas ba, in ba dai ruwa ba ko kuma wani ciwo ko magani, zuwa 2,000 haka ko uku. Tunda nake zuwa ba a taɓa bani kyauta ba sai wannan karan. Shi ma ruwa ne aka bamu. Kuma ya kamata tunda na gwamnati ne, yara ko menene fannin su a ba da shi kyauta.
To gwamna, ka ji abin da suke cewa. Me ke faruwa? Kamar kana bibiya ko baka san me ke faruwa a asibitocin ba?
Eto, ina samun wasiƙu lokaci zuwa lokaci cewa mace ta je asibiti tana da juna biyu an ce ta biya wani kuɗi, ko kuma ta kai yaronta wanda bai kai shekara 5 ba an ce ta biya kuɗi, kuma muna sa a bincika kuma muna ladabtar da wayanda suka yi wannan. Wannan ba daidai ba ne. Kowace mace a jihar Kaduna mun ɗauki alkawari cewa in tana da ciki za ta je asibiti ta yi gwaji har ta haihu, kuma bayan ta haihu jariri har ya kai shekara 5, idan Allah ya yarda duk rashin lafiyan da ya taso za a duba shi, za a ba shi magani. Ƙila abin da na ji daga wasu asibitocinmu shine wani lokaci magungunan da aka rubuta babu a asibitin, shine sukan ce a je a saya, domin ba kowane magani muke da shi ba. Muna iyakan ƙoƙarinmu muna duba irin magungunan da ake buƙata.
Amma kamar ita wani ɗaya daga ciki tana cewa gwaji ne ma aka yi an ce ta biya kuɗi.
Wannan ba daidai ba ne. Da za ta gaya mana wani asibiti ne sai mu bincika mu ɗauki matakai kan wayanda suka yi haka. Ba daidai ba ne.
Kamar Ka ce kuna ɗaukan matakai, za ka iya tana wani asibiti ɗaya da kuka ɗauki mataki saboda sun saba umarnin da ka ba su?
hana. Kwarai, an kawo mana ƙaran asibitin Kawo, mun ɗauki matakai. Shugaban asibitin ma gaba ɗaya muka cire shi daga aiki. Akwai wani asibiti a ƙaramin asibiti a ƙaramar hukumar Soba shi ma wanda aka kawo mana irin wannan kuka kuma muka ɗauki matakai.
Wataƙila wani zai ce ka yi alkawarin nan ne ba tare da kun yi tanadi, cikakken tanadi na magungunan da za a iya samun su ma wataƙila masu sauƙi, ba tare da kun samar ba, kun musu turin jaka ba su asibitoci kenan.
A'a, mun yi ba mu alkawarin nan idan mu rufe ba. Mun duba records na shekaru wa'ina irin magunguna aka fi buƙata a asibitocin nan kuma muna ba da su. Amma dole cikin mutum 100 dole sai babu yadda za a yi ka ce kowane magani da kake tunani za a samu mutum 5 cikin 100 nan za su zo da wani irin rashin lafiya wanda ba a aje wannan magani. Domin magungunan da asibiti ke ajewa ana duba a ga wanne ne yawanci al'umma suke buƙata, ba kowane magani ake ajiyewa ba. To kila wannan ne, amma idan ba wannan ba bai kamata gwaji ko ganin likita ko wani abu wai a nan jihar Kaduna mace mai juna biyu ko jarirai ko yara wanda su kai shekara 5 a ce su biya kuɗi ba. In kuma ana haka, ina ƙara gargaɗi ga ma'aikatan asibiti, duk wanda muka kama yana wannan aikin shi da gwamnatin jihar Kaduna zai ƙare. Domin alkawari muka ɗauka, abinda za mu iya ma talakawa kenan, kuma muna so mu yi wannan, kuma muna tabbatar ma al'umman jihar Kaduna cewa duk wanda bai bi wannan doka ba zai aiki da mu ba.
Idan aka kasance wata uwa ta kai ɗanta mai ƙasa da shekara 5 asibiti aka ce ta biya kuɗi, a ƙauye take watakila ko talaka ce, ba ta ya za ta samu ta isar da gwamna wannan saƙon ba, ya za ta yi?
Yanzu ai kowa birni da ƙauye akwai waya, kuma waya na kowa na da shi. Banda ni akwai hanyoyi da dama da za a iya aiko da irin wannan ƙorafi ga gwamnatin jihar Kaduna, kuma muna ɗaukan matakai.
Muna godiya gwamna. Wani batu kuma da ke damun al'ummar jihar Kaduna, ko da an ambaci jihar Kaduna gaba ɗaya za a yake zuwa tunanin mutane, shine batun tsaro. Batun tsaron nan kusan a cewa babbar annoba ce, babbar matsala ce. Shi ma batun tsaron nan kayi magana sa wato lokacin da kake rantsuwar kama aiki a karo na biyu. Za mu zo wannan batu, amma kafin mu wuce tukunna bara mu je ga jama'ar da muke tare da su a nan domin watakila su yi tambaya. Kuma kamar yadda aka faɗa da farko, idan an nuna mutum ya yi tambaya a taƙaice, ya faɗi sunansa daga inda yake kuma ya tambaya cikin mutunci. Ga wani daga gefe mai rawani amma ba shi da hula. Yauwa.
Assalamu alaikum.
Sunana Najib Mustapha Bawa Tsafe. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, dangane da abin da ya shafi kiwon lafiya, a alal hakika in ana kawo maka wani labari da cewa wai ana ba da magani kyauta ko kuma ana diba ƙananan yara ko mata, to wannan ba haka yake ba. A unguwar Kawo na zauna, daga baya na koma Rigacikun. Duk zan tura matana sai na ba da kuɗi da za a sayi magani, hatta gwaji wannan sai an yi. Shin waɗansu asibitoci ne aka zaɓa a nan Kaduna aka ce za a riƙa ba da magani kyauta, ko kowace asibitin gwamnati? Wannan shi ne tambaya na. Sannan a siyasance, mai girma gwamna, shin su 'yan siyasa waɗanda suka tallata manufofinka suka bi ka kuma suka yada, shin sun yi laifi ne koko?
Batun alƙawura ake yi yawa, ka yaƙuri.
To ba damuwa.
Bara gwamna ya amsa sai kafin mu je wata tambaya tukunna yawa.
Babu wani asibiti na gwamnati a jihar Kaduna wanda ba a ba da umarnin su bi wannan tsari ba. Saboda haka duk asibitin da ba sa haka a gaya mana, za mu ɗauki matakai.
To gwamna, muna godiya.
Ma'aikatan lafiya na jihar Kaduna masu jin wannan program ɗin, ina sake nanatawa, duk wanda aka kawo mana ƙaran yana cewa a ba da wani kuɗi na gwaji ko a ba da kuɗin magani, za mu ɗauki matakai kan shi. Ba haka muka ce ba, kuma za mu riƙa bi muna bincikawa.